Morning, dear.
Morning.
Zan wuce wajen aiki.
Ok, to Allah shi kiyaye hanya.
Amin. Wani yaushe zan fara fita aiki ne? Kullum sai ita ta fita ta bar ni ni kaɗai a gidan nan.
Ke manta da ita, wahala ce bata ishe ta ba. Ai bari in gaya miki, duk wata mace da ke gani to sarauniya ce. Ta tsaya ta yi sarauta, ta yi takasaita, ta kula da mijinta. Ni ma duk abin da kika yi zan kula da duk abin da kike so, ni ne zan miki. Shi za ki je kina wani wahala aiki.
Na ma ji a kamfanin tsohon saurayinta take aiki, kuma ma na ji an ce shi ya bata aiki.
Kin gani, wannan duk bai dame ni, wannan matsalar ta ce. Kin gane? Ni fa ni abin da nake so da ke, ki kula da abin da yake naki ne, ki kula da kanki. Duk wani magana akan wani ba ruwan ki. Yaushe ma kika ji hakki kike tsaya kina wani sassa kunne?
In ke to ba kya kishin kanki, mu muna kishin ki. Menene haka zaki zo ki wani zuru zuru kamar wanda aka zo aka ce miki an miki mutuwa? Me yayi zafi? Shi autan maza ne saboda ya sake ki, an gaya miki cewa ba za ki ƙara samun wani ba ne. To guda ɗayan nan kan ko a kasuwa za mu sa kuɗi mu je mu siyo miki shi. Kin zo kin yi wani keme keme kin tsaya. Ke bari ma ki ji tukunna in gaya miki. Shine dalilin da yasa na gaya miki idan sun miki abu kirama. Saboda duk wanda ya miki abu ba kirama ba, gani za a yi tsoro ne, suna ganin su zandan zandan kamar shanaye, fankan fankan ba ta kilishi, tsewa za ki tsewar daka duk girman mutum ki tsayan masa. Kin zo kin yi wani kememe saboda can namiji wato autan maza ne, an ce ba za ki ƙara samun irinsa ba. To in za ki sake jikinki ki sake, dan ƙarshen ta mutuwa za ki, tun da ƙarshen ta yanzu gashi an ce hawan jini kike da shi. Yau na ga ikon Allah. So dai so dai ya kashe ka? Ikon Allah.
Yauwa. Wai lafiya ko kwana biyu Oga Abba baya shigowa ofis ɗin nan?
Lafiya ba lafiya ba.
Me ya faru? Wani abin ya same shi ne?
Ki kwantar da hankalinki, babu abin da ya same shi. Kawai dai ya koma wani sabon branch ɗinmu ne a Ibrahim Taiwo. Sabida akwai abin da baya so yake gani.
Akwai abin da baya so yake gani?
Hello? Ok, ga nan zuwa.
Na sani ba wani abu ba ne baya son gani, ni ce baya son gani a ofis ɗin nan. Abba ba shi da kirki ko kaɗan. Dama na sha faɗa matuƙar Abba bai mutu ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Haba Aisha, me kuma ya kawo maganar mutuwa? Wannan ba shi ba ne dalilin da ya sa Abba ya koma wancan branch ɗin. Ya koma wancan branch ɗin saboda wannan sabuwar ma'aikaciyar da aka ɗauka. Baya so yana ganin ta.
Kana nufin Khadija? Akwai wani abu ne tsakanin shi da ita?
Gaskiya Aisha, da ban yi niyyar gaya miki ba. Amma ganin yadda kike tada hankalinki akan issue ɗin nan, ya kamata ki sani Khadija ita ce first love ɗin Abba. Kuma yanayi ta shiga na rayuwa ta nemi ya taimaka mata da aiki ya bata aiki. Saboda Khadija ya so ta, ya so ya aure ta, yasa har yanzu Abba bai aure ba at his age. An ba shi proposal ɗin mata da yawa yake yana rejecting saboda ita. Ya taimake ta ya bata aiki kuma ya yanke hukuncin zai koma branch ɗin Ibrahim Taiwo da ci gaba da aiki. It has nothing to do with you.
Namiji kenan. Wai yanzu dama saboda farin cikin wata shine ya gwammace sadaukar da farin ciki na? Yanzu kana nufin ba zan sake ganin sa kenan ba?
Aisha, ina za ki haka?
Aisha, wai ba an hana ki barin ofis ba da izini ba? Wannan na last week ne ma. Na.
Yau ina gajiya mai. Masha Allah.
Kai haƙuri na taso ka daga ofis ko?
A ba komai.
Akan abubuwan da suke faruwa ne ina so ka taimake ni don Allah ka yi wa babanku magana.
Akan abin da ya faru kwata-kwata ba laifina ba ne. Ita Saddiƙa ita ta ja ni ta kai ni gurin fati. Wani saurayi ya sa min ƙwaya a cikin lemu na sha, na yi bacci. Ni ba zan iya tuna komai ba, kawai tashi ne na ga jikina duk a ɓaci. Kuma daga baya na zo na samu ina da ciki. Kuma saboda matsalar da babanmu yake ciki, ban so in faɗa masa, in ƙara masa wata matsalar akan tasa. Kawai na kira daktan gidanmu na ce kawai a zubar da ciki saboda ba na son in samu matsala da mahaifina. Kuma kaga yanzu bayan dawowa na gida, damuwa da tunani da kuma abubuwan da suka min yawa ya sa na ji zuciya na gaba ɗaya na min ciwo. Na je asibiti an ce ina da hawan jini. Ni gaba ɗaya damuwa na ba babanku ya maida ni ba. Amma ina so ya fahimci ba laifina ba ne ba, a wajen shashanci na samu ciki har na zubar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu bai daɗi ba. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Insha Allah zan same shi in mishi bayani. Eh, Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Ni ma zan koma.
Na gode, ka gaida gida.
Masha Allah.
Na gode.
Yau. Abba, wato abin da yake faruwa shine Malika ta kira ni gidansu. Da ta kira ni kuma sai take min bayani cewa to ba ma ta jin daɗi, ta ce min ba ta da lafiya. To shine take min bayani, take cewa da Allah in yi ƙoƙari za ta yi min bayanin abin da ya faru domin in zo in sanar da kai, ko da a ce ba za ku koma ba, amma kai ka san gaskiya. Saboda ta ce a lokacin da wannan abubuwa suka faru baka saurare ta ba. Wato abin da yake akwai shine ita Saddiƙa ita ta ja ta suka je fati. Da suka je fati, shi saurayin ya sa mata ƙwaya a cikin lemo haka ta sha, kuma har suka zo ina jin ya samu ya wani abu da ita. To a lokacin ne ma da ta farka ta ga jikinta duk ya ɓaci. To bayan kwana 2 sai ta samu ciki. To gudun kada lokacin, saboda shi Baba Bashir ba shi da lafiya lokacin, kada ya sani, shine ta kira likita a ɓoye aka zubar da cikin. Eh, ba ta hanyar shashanci ba ne, kuma zan iya gaskata ta saboda ni kaina na san da wannan zancen. Tabbas Malika sun je wani fati, saboda ina zaune wani aboki na yi musu bidiyo suna rawa, ya turo min wayana, dan da na zo gidan nan kawai dai ban gaya ma ba ne, har kusan dukanta na yi, umma ce ta hana. To shine nake ganin da Allah ka dai san gaskiya, ita dai burinta ka san gaskiya, ko da ba za ku dawo tare ba, ya zamanto ta wanke kanta, ba wai a shashanci ta samu cikin ba.
Abba, abin da ya faru kenan?
Tabbas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, ba komai. Zan je duba ta a gida.
Ko za ka je can gida?
Zan je.
To.
Na gode.
To, masha Allah.
Lafiya, me ya faru?
Tajo, an zo an gaya min ne akwai yarinyar da kake soyayya da ita a ofis ɗinku, sunanta Aisha.
La, wasa nake mata fa. Baki san wasa ba ne?
Ka sani in kai wasa kake yi, to ni ba wasa nake yi ba. Kar ka yi wasa da soyayyata.
Kin san babu wadda nake so in ba ke ba. Wasa nake mata, na gaya miki babu wadda nake so in ba ke ba. Ki haƙuri mana.
To shikenan.
To amma kin san abin da nake so? A rufe maganar nan. Ba na so kowa ya ji. Ciki ne a bashi, duk da Allah ya bayyana shi kowa ya gani. Kuma shi ma Umar ɗin ki gaya mishi. Ki ce kar ya gaya wa kowa. Ya shiru ya bar shi kawai, zai fito a gan shi. Kin ji ko?
Shikenan. Zan faɗa mishi.
To gaskiya na ji abin da ya faru. Kuma ban miki adalci ba saboda na kasa tsayawa in saurare ki. Wannan abin tsotsayi ne kan kowa zai iya fadawa. Ki yi haƙuri dan ban baki dama kin bayyana min abin da yake faruwa ba.
Amma abin da nake so in sanar da ke shine yanzu na mai da ke. Kya iya koma gidanki, dama saki ɗaya ne miki.
Na gode sosai kuma na gode da ka fahimce ni.
Babu damuwa.
Na gode.
Zan iya tsayawa in tafi da ke ko za ki zo?
A'a, kawai ka tsaya mutum.
To shikenan.
Malam Umar, mun yi tsakanin mun ga yan biyu za ta haifa in Allah ya yarda.
Yan biyu?
Yan biyu in Allah ya yarda.
To.
Wallahi.
A na zama baba yan biyu kenan.
Sosai in Allah ya yarda.
Shikenan mama, komai ya koma gare ta. Ta ƙwace min miji. Yanzu kuma tana so ta ƙwace gidan. Mama, ni fa ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Amma yanzu gashi ita wai har 'yan biyu za ta haifa.
Khadija, Khadija, ki yi haƙuri. Ki ƙara haƙuri akan wanda kike yi. Kina ji ko? In Allah yadda za ki haihu ke ma.
To mama, ko dai ni juya ce.
A'a, kar ki faɗa wa kanki wannan. Ai Allah yana sa rabon wata sai ya danna naki. Rabanta ne kila ya danna naki, ke ma za ki samu naki. Ki yi haƙuri ki bar wa Allah. Allah yana sane da ke, bai manta da ke ba Khadija, kin ji? Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. In Allah ya yarda ba abin da zai samu. Allah yana sane da ke.
Sama'u, ba na son kina zuwa wajena a wannan kamfanin. Kin sani ne supervisor a wannan kamfanin. It's unprofessional.
Bello, ba za ka gane ba ne, I'm feeling insecure. Ta yaya kake son in rinka barin ka haka kawai kana zuwa ba tare da na biyo ka na ji me ke faruwa ba?
Na riga na miki alƙawari Asma'u, ke zan aura, ba sai kin biyo ni zuwa ofis ba. Kar ki damu.
Shikenan na ji, tunda abin da kake so ke. Ni na wuce.
Asma'u.
Baba Sani, lafiya?
Lafiya ƙalau. Na ga kwana biyu ba kya zuwa ofis ne, shine na ce ya kamata in zo in ga lafiya.
Kai, ka gani fa na ma daina zuwa aikin nan. Dama ina zuwa ne saboda in dinga ganin Abba. Kuma kaga ya canja wajen aiki, so zuwa na bashi da wani amfani.
Aisha, kina da abin dariya. Ai ba haka ya kamata ki ba.
Kaga, kaga. Wallahi kaga bacci ma nake yi. Da aka faɗa min kai ne shine sai na tashi na ce bari in zo mu gaisa briefly. Bye bye.
Alexa, Baba Kano.
Abu har yanzu zance ya ƙi ƙare. Da na ganin kamar laifin Aisha ne, amma yanzu na ga laifin naka ya fi yawa.
Baba, mahaifina ya yi tafiya ne, amma insha Allah in ya dawo zan yi masa magana.
Okay. Allah ba Allah za a wani abin da ya faru.
Amina.
Yan mata a dangane. Barka dai.
Yawwa.
Da Allah in ba za ki damu ba, ko zan iya samun phone number ɗinki?
Phone number ɗina kuma? To amma me za ka yi da ita?
Ai kin san ba zan cutar da ke ba. Ke? Sai dai baki gaya min sunan da zan yi saving da shi ba.
Siddiƙa.
Okay. Ni sunana Jamilu. Kina jiran wani ne?
Eh, akwai wanda nake jira.
Na gode. Thank you.
You're welcome.
Alhamdulillah, Allah ya sauke ta. Ta samu tagwayen biyu.
To ya za ku iya ganin su yanzu?
A za ku iya ganin su.
Jummai, Ashe kin dawo nan?
Yar uwa, ba dole in dawo nan ba, in ban da abinki ba kuwa. Ai wa'annan ƴaƴan sai ina yi ina sa ido. In ba haka ba ka san abin da za a zo a yi?
A'a.
Sai a yi maka wata kwaɓar da baka shirya ba.
To in dai haka ne, ki kwantar da hankalinki. Akwai wani turare na tsari ne daga Sudan ake kawo shi. Ingantacce zan kawo miki shi, ki turare su saboda shi.
Tsari? Ai ko ki kawo min. Insha Allahu turare ko kin ganin nan safe da rana. Kullum sai na turare su. Wa'annan ƴaƴan ai dole sai da tsarin yanda aka sa musu ido haka.
Insha Allah.
Mama, ki haƙuri. Ki haƙuri ki zo, ki musu barka. Komai ya wuce.
Khadija, ke yarinya ce, har yanzu baki san meye duniya ba. Kin dame ni, kin dame ni sai na zo, ni kuma ba zan zo ba.
Ni dai dan Allah ki yi haƙuri ki zo. Wataƙil zuwan jariran nan ya sasanta tsakanin. Ni ba na so a ce saboda ni zumunci ya lalace.
Khadija, kada ki tashi hankalinki. Babu wanda zai ga laifinki.
Mama, ke fa kike ce min in yawaita haƙuri da yafiya, amma me yasa ba kya so ki aikata hakan a bayyane? Ni dai ina ba ki haƙuri, dan Allah ki zo.
To, shikenan Khadija, tunda kin haɗa ni da Allah gani nan zan zo.
To, sai kin zo.
Allah dai iraya, Allah ya ɗayyaba. Abi kwamin yan jikokin na ɗan musu addu'a.
A'a, ba a ɗaukan su. Sai dai ki musu addu'a daga nesa. Dan ba wani ƙwari suka yi.
Ba a ɗaukar su. Jummai.
Amin yaya.
Kin ji abin da ta ce?
Na ji wallahi yaya, sai dai ki haƙuri. Kin san ba a ɗaukar su, ba a jagwalgwala su da yawa, ba su yi ƙwari ba.
Ko Allah ba mu alheri, Allah ya raya.
Amin amin. Ki gaida gida.
Ki gaida gida. Ƙawata. Ta rufe da kika yi haka kin mun daidai.
Wannan haka yake. Muka san ma ko wani abin ta kunsa.
Kin ga irin ta ko? Na ce kin ga irin ta ke kika ja min ko? Sai da na ce miki ba zan zo ba. Kika ce min sai na zo. Kika zo ake ta gaggaya min maganganu irin wannan. Haba Khadija. A hana ni ɗaukar jarirai? Sai ka ce wata mayya? Za a hana ni ɗauka?
Mama, dan Allah ki yi haƙuri ki daina kuka. Ki yi haƙuri. Insha Allahu kukanki zai koma farin ciki.
Ta ina? Ta ina? Ta ina?
Mama, mu ma Allah ya dube mu da idan rahama.
Me ya faru?
Ina da juna.
Khadija, kina da juna biyu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah mai yin yadda ka so. Allah gatan bayinka. Allah mun gode maka. Allah na gode maka Khadija. Kai alhamdulillah.
Ka ce Allah 24 boxes. Oh my God, to shikenan. Sai gobe. Allah ya nuna mana. Amal! Zainab! Ku fito mana! Oh God. Me faru? Oyo Allah na giso Jamilu gobe zai zo ya ga daɗi.
Inna lillahi.
Gobe Jamilu zai zo ya wallahi. And guess what? Yanzu haka mom ɗinsa da sisters suna Dubai.
Ah.
Akwati 24.
Ah. I am so happy for you.
Shi abin da nake gaya muku kenan, shi sa nake cewa ku dinga packaging.
Ni ina packaging dama. Dama Amal cewa biya ita ne ba ta komai, insha Allah yanda aka kawo miki akwati 24, ni insha Allah 34 za a kawo min.
Kin fi kowa sani ni ba wawiya ba ce, kin sani ni ba wawiya ba ce.
Umar, wato abin da ya sa na ce ka zo gida, na so mu tattauna wata magana ce, kuma ba magana ba ce ta ofis ko ta wani wuri daban wanda ya wuce yi ta a cikin gida. So shi yasa na ce ka zo gida. Well, wani kasuwanci ne nake so in sako da kai ciki, wanda kuma za ka samu riba, gwaggwaɓar riba. Abin da nake so ka gane, wannan business ɗin is just a short-term business. We call it money flipping business, you know? Harka ce wanda kaɗai abin da ake da buƙata ka sa 150 million naira. In just 3 months za ka samu riba ta naira miliyan 150. Kaga ta ruɓanya kenan.
150?
Yes. Wato Ka yi min abubuwa da yawa a rayuwa, shine nake ganin lokaci yayi da ni ma zan saka maka.
Wani abu ne na dala ko za a dinga ba mu dala a wani rate ne ko?
Well, abin da ya dace na yi maka shine zan tura maka all the necessary information, all the documents akan business din. In ya so you go through it. Na san za ka fahimce ni me nake nufi sosai.
Kai, that's very good. To yanzu abin da za a yi, ba ni da 150 gaba ɗaya a lokaci yanzu dai ina da 95. Sannan kuma akwai wani gida dama da nake so in siyar, wani guest house ina an ce an taya min 60. To amma na san za su na ce kamar su ba da 65 za su iya biya. So kaga sai in ɗora ni ma in ɗan samu wani abu in riƙe hannu.
Ina ganin abin da za a yi to make you understand the business, zan tura maka all necessary documents through your mail.
Aha, let me understand the whole process.
So don haka you go through it. That's not a problem.
No, yanzu ni let me just start scouting for abun nan. Kafin na maybe na je gida I will look at all the menene necessary abubuwa da ka turo min.
Babu damuwa.
Then I'll make a process. Thank you very much.
Umar, Umar. Ina ganin abin da ya kamata kenan.
Eh, I think that no ba wani matsala.
Mu je raka.
Ah, no. Just take your time. Eh, kamata let me just rush. Kafin dai ka abin da Allah just send me the one. Let me just go through it.
Ba damuwa.
Kai, no, thank you very much.
Ba damuwa.
Wallahi irin ku ba ku da yawa. Wallahi.
Alhamdulillah, na ji daɗi da ka zo muka ganka, saboda duk wanda yake son aika sai ka san waye shi. Kuma in ka koma ka sanar da manya sai su zo mu yi magana. Fatanmu dai Allah sanya alheri.
Na gode.
Eh.
Daman Jamil kai ka sace mana zuciyar kanwa.
To, Haji Jamilu, mu dai gashi nan mun baka amana ta, sai a kula mana da ita.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannan ku.
Ai da an yi babu ke. Wannan shine Malam Jamilu wanda yake son yar taki Sadiqa.